Assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, ko ka san cewa za ka iya samun ₦10,000 a kullum, abin da ya sama da kan ₦10,000, abin da ya sama za ka iya samun sa a kullum? To ku biyo ni ku ga cikin wannan application, wato ko kuma in ce muku wannan website na ySense ɗin nan, wannan gaba ɗaya game duniya gaba ɗaya. Website ne wanda za ka je ka yi aiki kuma su biya ka. Suna biya ne da dollars, za su biya ka kuɗaɗen ka ba tare da ɓata lokaci ba. Amma wannan shine karo na farko da zan kawo muku wannan bidiyo na ySense. Wato duk da tashar tamu, daman duk wanda ya san tashar mu ta Arewa Money Tips, tasha ce da take kawo irin ire-iren waɗannan abubuwa, tana ta mayar da hankali akan kawo muku ci gaba abubuwan online earning, wato online marketing da online earning, don harkar da za a samu kuɗi ta online. To wannan tasha ita ce take kawo muku wannan harkoki. To yau ma cikin ikon Allah mun kawo muku wannan ySense ɗin wanda akalla ba ƙasa ba, ne ka dage ka yi aiki, a rana za ka iya samun ₦10,000, za ka iya samun 10,000 har sama da haka. Wannan na gaya muku ne mafi ƙarancin abin da za ka samu. To wannan shine dai bidiyon mu na farko a wannan website na ySense, wato na ne muku bidiyo na farko mu kaddamar da tutorial ɗin mu akan yadda ake buɗe shi. Amma ka tabbata ka kalli wannan, ka je ka yi rijista da wannan, domin akwai alheri. Mutane da dama yanzu suna aiki da wannan ySense ɗin nan. Gashi nan ma yanda kuke gani a dashboard an sa "Earning extra cash online" ba. To mu je mu tutorial na buɗe wannan abun. Misali yanzu in ka to daga farko, bari mu buɗe, bari mu bar fuskar desktop ɗin mu, mu sa ta a full. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sa ka zo sai ka sa Gmail. Sa zo, idan ka zo ka sa Gmail, kaga mun sa Gmail, sai ka zo nan sai ka sa password, ko kuma let's say Adamu 123. Is it correct? Yeah. To sai terms and condition, join now. Gashi nan ya ce sai a nan, sai ka zo nan, sai suka ce, "Let's get know you a little better. What do you like to be called? First name," wato abin da kake so a dinga kiranka, ake kiranka, ko kuma ya. To sai mu zo nan sai mu ce, bari mu ce Muhammad, Muhammad, Muhammad. Sai mu ce Adam. Sai mu je next step. Ga next step na, gashi ne suka ce, "Thank you. Lastly, please create a username." Sai mu create username, sai mu ce Muhammad, bari mu ce bari mu abbreviation ko Muhammad ya Muhammad, bari mu ce @123 kurin shine abbreviation, complete username ɗin mu ba. Shi na network, maybe this email is not allowed, username must be 4 to 60 alpha. Bari dai mu gani, bari mu gani. Yawwa, gashi yanzu ya wuce. Mu je. To kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ya wuce, mun sa username ɗinmu. To username, ko da ce ka samu matsalar username, ka zo ka sa username ɗinka ya ce ma ba zai yi ba, to za ka iya canjawa, sai ka sa wani username ɗinka, ita canja har sai ya yi. Sannan Gmail ɗinka ma, ko da sun ce ma wannan Gmail ɗin ba zai yi ba, shi ma babu matsala, za ka iya sawa ka canja kai wani, za ka iya canja wani har sai ya yi aiki. Kamar yadda kuke gani, gashi mun zo, gashi sun ce mana, "A validation link has been sent to your email address Khalil Ibrahim Khalil 795@gmail.com." Gashi nan suka ce, "You must click this link to activate your account." To sai mun je mun taɓa wannan link ɗin, mun yi activating ɗin account ɗinmu. To gashi kuna gani, shi ma wannan da aiki ne za ka zo kai. Shi wannan direct ma dala suke biya, ba wai coins za su baka ba, ba zancen coins ko wani abu. A coin, dala ce za su baka directly, za su baka dollars kuma in dai ka yi abin da ya kamata, za su baka dala direct. Da gyama-gyamai ne za ka zo kai. Sanda yi muku bayani, mu je mu activating ɗin wannan account ɗin. Bari mu je mu activating ɗinsa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, Ga shi sun turo mana link, gashi nan, "Ysense, activate your Ysense account." To sai mu zo mu taɓa shi. You see, gashi nan activate, ga activate account. Sai mu taɓa activate account. Amazon, PayPal me. Gashi nan ya tafi, za mu activating ɗinsa, sai komar da mu ainihin kan dashboard ɗinmu. Shi nan, gashi kamar yadda kuke gani, gashi nan yana processing, yana loading. Shi yana loading. To kun gani, mun yi activating. Da akwai wannan sun sa mana mu je mu activating, yanzu sun cire shi bayan mun yi activating. Gashi nan suka ce "Get started earning 0.05 in about 5 minutes." To ba aiki ne kamu ba, za mu zo mu bayani akan yadda ma za ka yi task ɗin da komai da komai. Kamar yadda kuka sani, zan yi bidiyo na wannan shine part 1, zan kawo muku part 2, zan kawo muku part 3. Daman kowane website in muka ɗauko daga part 3 mun gama komai da komai. Part 1 daman tutorial muke da yadda ake buɗe shi da kuma yadda mu yi bayani akan wannan shi wannan website. Sannan kuma part 2 muna yin magana ne akan yadda za ka yi aiki, yadda za ka yi aiki, yadda za ka yi aiki, ka gudanar da aiki da opportunities ɗin da suke cikinsa. Sannan part 3 kuma za mu magana yadda za ka yi withdrawing ɗin kuɗaɗenka idan ka gama aikin ka zuwa kuɗinka, zuwa naira, kuɗinka na Najeriya ko ma duk wata ƙasa kake a can. To gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma apply, gashi nan su affiliate, gashi nan duk za mu zo mu yi bayani, su survey ɗin ma duk gashi nan. Wannan affiliate ne, za ka je ka ɗauki link ka tura kai ne kamar yadda kuke gani. Gashi affiliate, bari mu yi danna. To idan wannan ne dai karonka na farko na zuwa wannan tashar tamu ta Arewa Money Tips, ka daure ka danna mana subscribe, kai mana like, kai mana comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sannan zan ajiye muku link na wannan Ysense ɗin nan a description na wannan bidiyon, sai ku zo ku kafa ku yi rijista. Idan ma ka shiga description ka ga wannan link ɗin ma, ka je website ɗinka ko ka je Chrome browser ɗinka ka rubuta Ysense, Ysense kamar yadda kuka gani a kan dashboard ɗin nan namu. Ko kuka zo nan, ga sunan website ɗin nan, nan ƙasa ysense sai .com. Kana sa ysense.com zai fito insha Allah, sai ka shiga, sai ka yi rijista kamar yadda kuka gani. A part 2 zan muku bayanin duka abubuwan da ya kunsa da yadda za ka yi aiki da komai da komai. Zan muku bayani, ku saurari bidiyon mu na part 2, insha Allah za ku fahimci komai da komai yadda za ku yi aiki da shi. Sannan kuma part 3 kuma za mu yi muku yadda za ku cire kuɗaɗen ku, sai kun je mu a part 2. Ku daure ku danna mana subscribe domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku irin waɗannan bidiyoyi.